Tinubu zai kara da Stanley Osifo a zaɓen fitar da gwani na jam'iyyar APC ta hanyar 'yar tinke. Solomon Dalung ya ce ba ɗan siyasar da zai iya cin zaɓe a Najeriya ba tare da yankin Arewa ba. 'Yan sanda sun kama mutum biyar da ake zargin masu fashi da makami na One Chance ne a Kebbi. Ga cikakkun labaran tare da ni, Maimuna Hadi Ibrahim. Jam'iyyar APC ta amince da amfani da tsarin 'yar tinke wajen gudanar da zaɓen fitar da gwani a takarar shugaban ƙasa na shekarar 2026. Karawar dai za ta faru ne tsakanin Shugaba Tinubu da ɗan kasuwa a jihar Edo, Stanley Osifo. Gidan talabijin na Channels ya rawaito jam'iyyar ta ce za ta gudanar da zaɓen a dukkanin mazaɓu 8,809 na faɗin ƙasar ranar 24 ga Mayun 2026. Jam'iyyar ta kuma naɗa kwamitoci da masu kula da jihohi, inda gwamnonin jihohi da dama aka ba su matsayin masu jagoranci da tattara sakamako. Ministan Ayyuka David Umahi ya buƙaci al'ummar kudu maso gabas su goyi bayan tazarcen Shugaba Tinubu. Yana mai gargaɗin cewa rashin hakan na iya kawo cikas ga kammala manyan ayyukan tituna da gadoji a yankin. Umahi ya bayyana hakan ne yayin da yake duba ayyukan hanyoyi da gadoji da ake yi a jihar Ebonyi, inda ya ce ana aiwatar da ayyukan da ba a taɓa ganin irinsu ba a tarihin yankin, ciki har da titi mai tsawon kilomita 123. Ya ƙara da cewa gwamnatin tarayya na ci gaba da biyan kuɗaɗe da kuma ƙaddamar da sabbin ayyuka. Yana mai kira ga masu kaɗa ƙuri'a da su yi amfani da zaɓe wajen tabbatar da kammala ayyukan tare da marawa APC baya a 2027. Tsohon ministan matasa da wasanni Solomon Dalung ya ce babu wani ɗan takarar shugaban ƙasa da zai iya lashe zaɓe a Najeriya ba tare da samun cikakken goyon bayan yankin Arewa ba. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa Solomon ya bayyana hakan ne yayin da yake kula da zaɓen fidda gwani a jam'iyyar ADC a jihar Nasarawa, inda ya ce Arewa na taka muhimmiyar rawa wajen tantance shugabancin ƙasar. Solomon Dalung ya kuma bayyana cewa ADC na ƙara samun karɓuwa musamman a arewacin ƙasar, yana mai cewa wannan na zuwa ne yayin da jam'iyyun siyasa ke ƙara ɗaukar matakai daban-daban domin tunkarar babban zaɓen shekarar 2027. Mahukuntan lafiya a birnin Madina a ƙasar Saudiyya sun fara amfani da agogon zamani domin sa ido kan lafiyar maniyyata hajjin 2026 da ke fama da cututtukan zuciya. Kamar yadda hukumomin lafiya na Saudiyya suka bayyana, an ƙirƙiri na'urorin ne domin auna muhimman bayanan marasa lafiya kai tsaye ba tare da hana su ci gaba da gudanar da ibadunsu ba. Agogon na duba bugun zuciya da sakamakon gwajin zuciya da kuma yanayin iskar oxygen da ke cikin jini. Sannan ya aika saƙo kai tsaye zuwa ga likitoci da jami'an lafiya ta hanyar cibiyoyin kula da marasa lafiya na zamani. Hukumomin sun ce wannan fasaha na baiwa likitoci damar gano duk wani sauyi da ya faru a lafiyar marasa lafiya cikin gaggawa tare da ɗaukar matakin da ya dace cikin lokaci. Rundunar 'yan sandan jihar Kebbi ta kama wasu mutum biyar da ake zargi da kasancewa cikin ƙungiyar masu fashi da garkuwa da mutane da aka fi sani da One Chance a manyan titunan jihar. A cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar SP Bashir Usman ya fitar, ya ce an kama waɗanda ake zargi ne a wasu sumame da jami'an tsaro suka gudanar a ƙananan hukumomin Birnin Kebbi, Kalgo da Jega da Maiyama da kuma Aliero. Binciken 'yan sanda ya nuna cewa waɗanda ake zargin na amfani da motocin haya wajen yaudarar fasinjoji su shiga, kafin daga bisani su yi musu fashi da makami tare da jefar da su a wuraren da babu jama'a. Rundunar ta ce tana ci gaba da bincike kan lamarin domin gano sauran waɗanda ake zargi da hannu a irin waɗannan laifuka tare da tabbatar da hukunta duk wanda aka samu da laifi bisa doka. Ƙarshen labaran kenan. Kafin mai ban kwana, ga bitar muhimman kanun su. Shugaba Tinubu zai kara da Stanley Osifo a zaɓen fitar da gwani na jam'iyyar APC ta hanyar 'yar tinke. Tsohon ministan Najeriya Solomon Dalung ya ce babu ɗan siyasar da zai iya cin zaɓe ba tare da yankin Arewa ba.
'Yan sanda sun kama mutum biyar da ake zargin masu fashi da makami na One Chance ne a Kebbi. A madadin kafatanin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kammaluwar shirin, ni Maimuna Hadi Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.